Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na Zangon Magabata. Shirin Zangon Magabata shiri ne wanda yake zuwa muku daga tashar Dala 360 akan YouTube, wanda shi shirin bisa al'ada yakan tattauna ne da masana da kuma dattawa dangane da al'ada da jarumta da kuma siyasa da sauran abubuwan dai da magabata suka yi, da kuma yadda duba da nazari da sharhi akan yanda yanzu za a yi wannan al'amuran nasu magabatan namu. A cikin shirin namu na yau muna tare da ɗaya daga cikin malamai a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kano, wato Sheikh Alhaji Nura Usman Tudun Wada, wanda Sheikh, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, masha Allah. Alhaji Malam, ko na ce Sheikh Alhaji Nura Usman Tudun Wada, da farko mu ɗan so mu ji takaitaccen tarihinka.
To, bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai da ka faɗa, malami su, sunana Muhammad Nuruddin. Sunan mahaifina Usman, wataƙila in ƙara mana ce sunan mahaifiyana Aishatu. An haife ni ranar 9 ga watan Disamba 1957 a unguwa wannan ta Tudun Wada, ƙaramar hukumar Nasarawa, jihar Kano. Na yi primary school a Tudun Wada Primary School, sannan na je Aminu Kano Commercial College, Goron Dutse, na kammala 75, sannan na tafi Bayero University, na yi karatun shekara 3 na digiri, sannan na fito na soma aikin koyarwa a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. Na fara a garin Gwaram, sannan ana haɗa Kano da na Jigawa.
Jigawa, eh.
Sannan daga baya na dawo Gwammaja 2, na ci gaba da koyarwa. Bayan shekaru na koma na je na yi masters ɗina a Bayero University, na kammala 81, sannan na dawo na ci gaba da aiki tare da ma'aikatar ilimi zuwa 'yan watanni kamar 6. Sannan bayan haka sai na samu aiki tare da World Bank. Akwai wani program da suke da shi na education. Na yi aiki tare da su a lokacin na ɗan shekara guda. Sannan sai kuma na dawo sai na aiki tare da wani kamfani na ilimi ne a England.
Na reshen Ingila ne yake da shi a
Suna da sun buɗe harkokin ilimi a Kano tun tsawon lokaci. To, na karɓi aiki da tare da su as education consultant. Na aiki tare da su.
Shawara dangane
Yes, game da harkar ilimi. Na aiki tare da su wajen 'yan shekaru kamar 7 haka, tare da wani bature ne mutumin Ingila, Scottish man, ana ce Mr. Graham Sinclair Brown. Suna da makaranta Samadi International School a nan Yankaba. Sannan a tare a liƙe da makarantar ne akwai wani education program da suke na ɗaukan yara zuwa, wanda iyayen suke ɗaukan su zuwa karatu Turai a Ingila suna dawowa, da kuma scholarship program da ake yi, da kuma irin dangantaka tsirin da ake tsakanin British Council Library da makarantu da kuma al'ummomi masu daidai harka dai abin da shafi ilimi. Na aiki tare da wannan kamfani, za mu ce na harkar ilimi, shi ma consortium na ilimi da wasu kamfanoni a dunkule. To, bayan wannan sai kuma na fara na dawo 19 da shekara ta 2000 daidai watan April, tsakiyar watan April, sai kuma na sake komawa aiki tare da World Bank. To, tun daga sannan dinga ayyuka daban-daban da World Bank da DFID ta ƙasar Ingila da kuma USAID ta ƙasar America da Action Aid da sauran dai wasu ƙungiyoyi na tallafawa harkar ilimi da social development a Nigeria. A na gama, na kammala gaba da 2016, sai kuma na dawo gida na zauna, bar duk wannan ayyuka tare da wasu hukumomi, walau na gida Najeriya ne ko na waje, don har da ma'aikatar ilimi ta tarayya, Federal Ministry of Education, da hukumar ilimin Bai ɗaya ta ƙasa.
bai ɗaya.
Na yi aiki tare da su, UBEC. To, daga nan kusa da tun dai June 2016 da gida na zauna, sai ya zama na kawai sai da na yin consultancy work for makarantu, private schools, da kuma su kansu SUBEB haka da ma'aikatar ilimi. Akan gayyace ni wasu activities idan sun taso da abin da shafi harkar ilimi, su gayyace ni in zo in shiga tare da ma'aikatan da na zauna tare da su, mu ɗan tattauna ko mu tsara wasu abubuwa da shafi ci gaban ilimi a jihar Kano. Haka nan wasu ƙungiyoyi ko masu zaman kansu sukan gayyace ni na social development organizations haka, mai harkoki na ci gaban matasa ne, ci gaban mata da sauransu, irin su Form 1 Muslim Sisters Association, irin su Muslim Student Society da sauran dai ƙungiyoyi daban-daban na addini da na ci gaban al'umma haka. Kasance na ɗan background biyu, na ilimin da na addini da na ilimin zamanin, to nakan cuɗanya tare da su, har ma da abin da karanta ma a university, Economics ne. Saboda haka duk abin da shafi Kano garin mu gari ne na tattalin arziki, na kasuwanci. So duk abin da shafi harkokin kasuwanci da sana'a, entrepreneurship, skills acquisition, vocational skill training, Workshop saka muna shiryawa, ana gayyata ta in zo in dan delivering papers ko kuma in gudanar da training.
Da workshop.
To har dai zuwa yanzu dai a taƙaice akan wannan nake tun daga 2016 ɗin nan har zuwa yanzu, irin waɗannan abubuwa nake dan gudanarwa a matsayina na ɗan ƙasa, ne ma in ba da gudumawa ta ga ci gaban al'ummata.
To masha Allah, Malam Nura, tun 2016, shekara ta 2016, ka gama dukkan harkoki, sai ka ce bari ka dawo gida ka huta.
Haka ne.
To a wannan lokacin da ka dawo, wani irin bacin da ka ce duk ka taimaka wa mutane da yawa, irin ƙungiyoyi na matasa da kuma ƙungiyoyin mata da ƙungiyoyin ci gaban al'umma, irin kakan je ka ɗan musu training, ma'ana a ba su horo ko dangane da yanayin yadda su inganta harkokin kasuwancin su su zama 'yan kasuwan zamani.
Haka ne.
To yanzu in muka yi duba dangane da irin yanayin da shi kanshi ilimin ma yake ciki, a matsayinka na gogagge kuma masani kuma wanda ka ba da shawarwari, to yanzu me kake gani yake haifar da irin wannan matsalar da zaka gani irin ilimi ke taɓarɓarewa tun daga matakin farko primary, zaka ga har zuwa ma yanzu secondary, ka tafi har zuwa university ma, jami'o'i?
To gaskiya ilimi kan yana cin wani hali na kaico. Fi sabilillah, dole ga faɗi gaskiya. Gwamnatoci suna yi gwargwadon iyawarsu, da na ƙananan hukumomi da gwamnatin jihohi da gwamnatin tarayya suna yaka iyawarsu. Irin donor agencies ma da suke zuwa tallafawa, DFID, USAID, Japan, JICA da sauransu, ƙasashe daban-daban duniya suna son taimakawa. Duk mun yi aiki da su, sun guda ƙasashe sun fi bakwai na Turawa nan sun zo da education support programs. Har a yanzu kuma akwai wasu programs da ana yin su, ina da masaniya tun da ina da alaka har yanzu tare da su da Ministry of Education, ana yin programs da yawa. To amma sai mu ce gaskiya ko irin abin da ne da Malam Bahaushe ke cewa dambu in yawa bai jin mai, ko kuma dai muna da wani dan matsala ne mu a tsakanin mu a 'yan Najeriya a yadda muke riƙon harkar ilimin, domin gaskiya akwai matsaloli manya-manya da suke tafiya suke tattare da harkar ilimin mu. Haka na farko dai, in ka dubi yadda ake tafi da makarantu, za ka ga wato tunda na yi aiki tare da waɗannan hukumomi, sun yi grooming ɗin mu, sun yi train ɗin mu harkar ilimi a duniya da kuma da ke faruwa a ƙasashen su. Kuma a dalilin waɗannan ayyuka da na yi 'yan shekara kusan a 19 zuwa 20 tare da Turawan nan da Larabawa ma, tunda wasu daga cikin ƙasashen na Larabawa ne, mun yi na ya zazzaga ƙasashen da ke makwabtaka da Najeriya, babu ƙasar da ban zaga ba. Mun yi studying ɗin harkar Karatun su, ilimin su tun daga primary har zuwa jami'a, mun ga yadda suke.
Yanayin karatun su. Jadawali. Jami'a.
To gaskiya ina ganin duk da gwamnati tana iyaka iyawata, akwai waɗansu abubuwan da tunda gwamnati tana canzawa, wannan ta zo, wannan tafi, wannan ta zo, wannan tafi. Ma'aikatan hukumomin ilimi ma su ma suna canzawa, wannan ya gama aikin sa, ya yi ritaya, ya tafi, wannan ya take over. To ba lalle ne abin da misali Turawan nan sun zo da shi da Larabawa na abin da aka yi da mu 'yan ƙasa da muka yi aiki tare da su da muka yi, watakila an yi wasu abu suna an yi documenting ɗinsa, an ajiye a files, wasu abubuwan kuma an sa a aikace, ana aiwatar da su practical. To kila idan can zamani ya canza, in kiɗa ya canza sai rawa ya canza, sai ga abubuwan ba a fiye aiwatar da su yadda ya kamata ba. To rashin continuity wannan yana daga cikin matsala. Babu sustainability a abubuwan da aka koya na harkar ci gaba a harkar ilimi. Gaskiya muna da wannan matsalar, matsala ce farko wannan ta sa sai ga sai a yi kwan gaba kwan baya, sai an yi gaba an yi nasara, al'amura sun daga sama, sai kuma ga an dawo baya. Saboda haka sai ga standard, mataki da daraja na ilimi tun daga matakin farko na basic level, wato primary school level, da kuma matakin JSS, to waɗannan gaskiya akwai buƙata aiki mai yawa. Gwamnati tana yi, Allah ya saka musu da masu mulki, kuma waɗannan donor agency program suna nan suna ta yi, jama'a ma ɗaiɗaikun su da ƙungiyoyi na al'umma suna yi, amma gaskiya akwai aiki.
Volunteers sukan shiga sa kai.
Saboda haka sai mu ce kaga wani matsala da farko ce.
Rashin ci gaba, ɗora aiki.
Dorewa akan abin da aka samu na gaba, an samu alheri ne kuma a maimakon a dore, sustainability kenan tura ke ta zama. Abu na biyu, matsala ko da gani damun tare tana damun harkar ilimi shine wato su malaman makaranta. Waɗansu, ba wai ina so in ce ina rena wa teacher training colleges da muke da su, irin su masu colleges of education da suke ba da ilimin NCE da ma university suke ba da degree, ba wai ina son ce rena musu ba, suna yi gurgurdun iyawarsu, Allah ya saka musu da alheri.
Ilimin
Amma gaskiya irin abin da muke gani daga malamai da ke koyarwa a waɗansu makarantu a gurare da dama, gaskiya akwai buƙatar a ce ko dai manhajar koyarwar nan ko kuma yanayin zamanin nan yana buƙatar a sake zama, a sake duban abin da ake koyawa malaman nan da in sun zo kada aka canzi, domin muna ganin abubuwa da ke faruwa, muna leƙawa makarantu, muna ganin yanayin malaman nan, muna ganin kamun ludayin su, so sai mu ga cewa yaran da ake producing in sun gama primary da in sun gama JSS, kai wallahi wallahi wani lokaci ma haula su gama SS ma, secondary, senior secondary school, sai ga cewa gaskiya akwai buƙatar aiki ja.
To amma kuma ba za ka ga laifin malaman gabaki ɗaya ba, domin su kaɗai ba yawwa ga su ma ga yaran kuma ga iyaye.
An ce su ma da yaran, da iyayensu.
To iyaye ma su ma akwai nasu gudumawar.
Iyayensu, malaman suna
Wani kila wani zai ce, to dan an ɗauki ana bani albashi, an wadata da kayan aiki, dan an ɗauki ana bani albashi, ana biya na, an ba da makaranta, yaran na are they ready? Saboda readiness da motivation na yaro da interest din yaro a harkar karatu shi ma da tasiri. Malami ba za ka buɗe kwakwalwarsa ka dura mai karatu ba. Is he ready? A shirye yake ɗaukar karatun? Kaga malami akwai limitation, iyaka na abin da malami zai iya yi.
Inda zai tsaya.
Sannan kuma su kansu iyaye, wani uban bai san ma ɗana a aji nawa yake, wani karatu yake, yana sayan littafi, yana sayan, babu ruwansa, dan nan yau je makaranta, yau gobe ya zaka ai babu za makaranta ba yau ina. To kaga iyaye ma wannan da namu. Saboda haka gaskiya in ba waɗanda suka damu da ilimin suka yi ayansu makarantu shi irin private schools ba da waɗansu Yawa, to ana samun matsala game da darajar ilimi da nagartarsa a gurin yaran da ke karatu.
Yanzu da aka kawo.
Kaga wannan uku kenan. Na ƙarshe kuma cewa kuma wataƙila sai ce yanayin zamanin, circumstance da muka samu kanmu. Akwai abubuwa da suka zo da yawa a wannan zamanin: wannan waya ta hannu da ake amfani da ita, kallon TV, football, da hira, harkar yan mata da sauran abubuwa da suka Siyasa, ka kira har siyasa, har waɗannan abubuwa da 'yan siyasan da masu harkar fim da wasu waye.
Siyasa.
Ba wai ina so in kushe ma 'yan siyasa ko in ce sun bata mana yara ba, ba ina so in ce 'yan fim sun bata mana yara ba, amma sai in ce Da 'yan ball, ba zan ce sun bata mana masu gidan kallo.
'Yan ƙwallon ƙafa.
Sai dai in ce ɗaya daga cikin matsalar da harkar ilimi ta samu, na ƙasar da harkar ilimi ta samu, gaskiya har waɗannan abubuwan nan guda, ɓangarorin guda hudun nan sun ba da gudumawa, ko sun sani ne wataƙila ko ba su sani ba. To kaga ɗan uwa Malami su, waɗannan matsaloli da muke fama da su na faɗuwar darajar ilimi da rashin nagarta a harkar ilimi, gaskiya daga yadda na fuskanci su based on experience da nake da shi tun 2000, tun 1997, To 1990s, gaskiya ina ganin waɗannan san daga ciki.
90s ma.
To amma na ƙarshe ko da gani sai in ce ire-iren mu da muka yi yawon duniya akan harkar ilimi, muka yi cuɗanya da wasu Turawa, ko samu gogewa wajen mu'amala mu da Turawa da Larabawa da ma waɗansu ma 'yan ƙasashe daban-daban na duniya wanda suke da harkar ilimi, da muka yi cuɗanya da su wajen sama da shekara 20, sai in ga cewa tun da ita su gwamnatocinmu na Najeriya da na tarayya da na jihohi ba su nemi su ce ire-iren mu ku zo mu zauna, wai menene kuka yi a baya wanda za a zauna a tabbatar yana ɗorewa?
Gogewa.
Ga jami'an harkar ilimi a SUBEB da ministry da sauran parastatals na ilimi suna yi, to kuma ku zo ku zauna, yaya za a sa fidda wani abu mai ɗorewa, sustainable? To mu kuma sai in ce kowanne sai ce, to ai na tsufa, bari in koma gida na in zauna in huta, duk da ba a neme ni ba, ba zan je ba. To gaskiya sai in ce to ko mu din ma muna da namu laifin. To sai dai kuma kowanne mu, kamar yadda na gaya maka, ina dan yawo ta makarantar Islamiyya, makarantar boko haka free, sai je tsallaka shiga makaranta, magaisa da masa, ya kaza ya kaza, bari dan baku shawara kaza.
Ka tambaya.
Kuma nakan shiga cikin wasu SBMC na makarantu da PTA, in sa kai nan ce ina so in zama member a cikin ko da advisor ne, nakan yi irin wannan. To amma ka san ba zai iya wadatarwa kamar yadda da a ce da kai da gwamnati.
Da an haɗu, haɗin kai shine
Yawa, a ce local government chairman ne ya nemi ku zo, ba da ba ko kwabo ba, ku zo,
irin ƙwararru kamar ku, sai a ce kowace local government da muke ta 44, sai ce yana da wannan kwamitin na consultant, ma'ana masana ƙwararru wanda suka san harkar ilimi.
masu ba da Kuma akwai su Akwai surutu ko duk wanda muka yi ta aiki tare da suna ma'aikatar ilimi da SUBEB da sauransu nan da suka yi ritaya da dama da suna na a raye, suna kuma a cikin unguwanni, kuma dai yan Kano ne. To amma sai ga local government chairman da shugabannin SUBEB da shugabannin Ministry of Education, gaskiya da kuma gwamna, gaskiya ba su ba sa neman, suna ganin ai ma'aikatansu ne yanzu sun isa kuma za su iya.
Bai neme su.
Amma da tsohuwar zuma, in ji Hausawa, ake magani.
ake Magani.
Zan so ina ma an nemo irin waɗannan mutanen, ina ma kuma yanzu ka shiga library na gashi nan kusa da kai, idan ka shiga library za ka ga documents da yawa. Na kaga na gaya ma shekaran jiya ina Katsina, na je irin waɗannan abubuwan. To amma sun ga wasu jihohin suna yi. Yanzu kwana sati na guda a Katsina, jiya nan na dawo. Irin wannan ne a ce to waɗanda muka aiki da su kuma a national level suka nemi cewa gashi mun yi wa mutane, an yi sa kira mu, an ce zai kaza, Malam Nura zo dan Allah ya taimaka mana, zo mu haɗa mu tare da kai. To sai mu ga namu jiha, sai in ta kullun damuwa shine yaya ni jiha ta Kano ya ba a samun wannan. Hakan nan kungiyoyi da muke da su, manya manya kungiyoyi na ci gaban jihar Kano, me yasa ba su shigo suna irin waɗannan abubuwa ba?
Ko da taro ne at least akalla alal akalla a wata inga yi wa malaman nan. So su ma malamai yanda kamar yadda aka horar da ku, ya kamata su ma yanzu malaman a inga horar da
Ko da gwamnati tana ganin kamar su kungiyoyi suna zuwa suna waɗansu abubuwan, to ko da suna yi, amma abin da suke yin wani sabon tsari ne. Tsohon tsarin nan kullum yana da aikin da zai ƙara ƙarfafa sabon tsarin da ake yi. To wannan dai game da ilimin boko dai, ilimin boko dai kam gaskiya sai in ce akwai gyara kuma akwai matsala, sai dai mu ce a ta kowa ya ce bar gudumawarsa.
To malam, dangane da yanayin lokaci, yanzu a mahangarka, a matsayinka na ƙwararre a wannan fanni, me kake gani tasiri a ce ilimi kyauta yana ci gaban ƙasa ne da al'umma ko kuma yana naƙasa ƙasa ne da al'ummarta?
Ai ba abin da ya kare ilimi, Malam Yusuf, a Kano ko in ce a Najeriya sai da aka mai da shi kyauta. Ba zan ce Allah ya cikan Obasanjo ba, tun na tisa mutum tun da ya mai da ilimi kyauta, universal free primary education, daga nan ilimi ya samu lafiya. Duk duniya ba da ake ba da ilimi kyauta.
Kaga Turawan da ilimin boko nasu ne, wallahi ba ilimi kyauta. Za ka yi mamaki, ka je America, ka je Ingila, ka je Faransa, ka je Jamus, ka je ina ne, ko university na private ne, ka je ka biya kuɗin ka karatu, ko waye kai a ɗan ƙasar, gwamnati na iya tallafa maka. Ko haka nan primary schools, haka nan secondary school, sai dai suna ba da tallafi domin a yi ilimin. Amma duk lokacin da aka ce wai sai ba ma wai a koyar da kai kyauta ba, ba ma wai a ba kayan karatun ba, ma a baka uniform, a baka abinci ka ci. Har Turawa da muke aiki da suka zo da irin wannan, akwai program da muka yi na ciyar da yara, feeding program da conditional cash transfer, a ba yarinya wai kuɗi kar ta je tallata karatu. Sai na ga waɗannan abubuwan, wato yadda aka aiwatar da su, sun ƙara taimakawa wajen faɗo darajar ilimi. Da zan zama mai ba gwamna ko shugaban ƙaramar hukuma shawara, kuɗin da aka kawo domin ciyar da yara na abinci da ɗinka musu uniform, ba za mu yi haka da shi ba, sai mu aiki da shi wajen samar da infrastructure, ajin, kujerun, kayan aiki da duk abin da ɗalibi ke buƙata ya karatu.
Da shawara kuma mai madafan
Amma in yi so dan talaka ne ko maraya ne ko ƙarfin babu gabaki ɗaya, to wannan kuma wani abin da ya ce a kula da shi dan kada rashin uba ya hana shi karatu. In ma za a riƙe, amma ba ma har ma tufafin sa na gida za a mai, wani abu ne daban. Amma a ce uba na da shi, iyaye suna da shi, suna sana'a, yana aiki, yana komai, wai a ce sai dan shi ya zo har ma ya zo da kwano wai a bashi abinci ya ci, wannan ya ƙara taimakawa mana wajen karya ilimi. Saboda haka ina ganin hanya ce da aka AI ta tallatawa ta rediyo, alhamdulillah yara sun karu a makaranta, ana dafa abinci. Illar da ke ciki ya fi alherin da ke ciki.
To malam, saboda yanayin lokaci, a madadin shi babban bakonmu na yau, Malam, ko na ce Alhaji Usman, Alhaji Nura Usman Tudun Wada, da shi wanda ya sada mu da ku, Malam Salim Salisu, da kuma ni Ambassador Yusuf Muhammad Kawu, nake ce muku bisalam ma'assalam.